كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضى. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين، ونحمدك اللهم على كل حال، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan sallama, karatunmu zai ci gaba cikin wannan littafi kamar yadda na yi bayani, sai gobe ne za mu tsallaka littafi na gaba. Allah ta'ala ya datar da mu, ya ba mu ikon fahimtar abinda za mu karanta, ya kuma ba mu ikon aiki da shi bayan mun fahimta. Karatunmu zai tashi a babi na 27 a wannan littafi, shine babu fadl silatul rahim. Babu fadlu silatul rahim, babun da yake mana magana akan falalar sada zumunci. Falalar sada zumunci. Kamar yadda muka ɗauko bayani akan sada zumunci ɗin jiya, cewa sada zumunci wani abu ne wanda yake wajibi ne, ba ganin dama ba ne. Wanda duk ya watsar da sada zumunci, to ya yi wa kansa asarar wani babban lada, kuma ya haramta wa kansa wata albarka da zai samu babba a duniya da lahira. Don haka malam ya yi babi a nan gurin, ya kawo hadisai wajen guda huɗu wanda za su gaya mana falalar sada zumunci. قال حدثنا محمد بن عبيد الله قال حدثنا ابن أبي حازم عن العلاء عن أبيه عن أبي هريرة قال أتى رجل النبي صلى الله عليه وسلم. Yace wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da baki kala-kala, don saboda me? Don saboda dama da yake baiwa jama'arsa. Ina fata an gane. Wannan mutum da ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, faƙala, sai ya ce, ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, complain gare ni nake da tambaya a kai. Inna li qaraba asiluhum wa yaqta'una. Ina da ƴan uwa makusanta, amma matsalar da ta faru, ni ina sadar musu da zumunci, wa yaqta'una, su kuma suna yanke mu. Mana ina iyakacin ƙoƙari na wajen kula su, wajen ziyartar su, amma su kuma hakan ta kasa samuwa gare su, ba sa yi mu. Wannan mutum yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan tambaya. Yace wa ahsinu ilaihim wa yasi'una ilayya. Ina ƙoƙarin kyautata musu ta kowace fuska, su kuwa suna munana mu. Wa yajhaluna alayya wa ahlimu anhum. Suna yi mun wauta kala kala, ni ko ina ta haƙuri da su. Jama'a, ana samun wannan kowa samu? Ana samu. To wannan mutum sai ya zo wajen manzon Allah, sai ya masa wannan tambayar, yanzu ya zan yi da waɗannan bayan Allah kenan? Ƙala, sai ce, la in kunta kama taqulu, in dai al'amarin ya zama kaman yanda kake faɗa ɗin nan, in dai yanda kake faɗa ɗin nan haka mutanen nan suke maka, to wala yazalu ma'aka min Allah zahiran alaihim, shi ko Allah ba zai daina taimakonka a kansu ba, Allah ba zai daina ƙarfafar ka a kansu ba, ma dumta ala zalik, mutukar kana nan akan haka, in dai ka daure, sun ƙi kula ka, kai kana kula su, sun ƙi ziyartar ka, kai kana ziyartar su, sun ƙi baka abin hannunsu, kai kana ba su, to Ubangiji ta'ala ba zai gushe ba yana ƙarfafa ka akan su, ma'ana yana ɗora ka akan su. An gane? In dai kana nan a wannan halin. Jama'a, an fahimta? Ma'anar zance shine za ka gamu da wani taimako na Ubangiji na musamman ta dalilin ka daure kana haƙuri da su, su kam su ne maka wata.
Kana ƙoƙarin ziyartar su, su kan ba sa ziyartar ka. Kana kyautata musu, su kuma suna munana maka. To shi kuma Allah a lokacin nan ya tashi taimakon ka. An gane? Allah ka dace da mu. A wani hadisin sai ya ce ai wannan shine ma haƙiƙanin sada zumunci. Ai ka je wa wanda ya zo maka, ka bai wanda daman yana baka, ai wannan biki ne. Ko mun hukun mutum a duniya zai iya yi.
Dama mata su a haka suke yi.
An gane?
Yawancin mata nan haka ne.
Kuma a duniya ko mahaukaci wanda yake a bola yake kwana, ko mahaukaci ya san mai bashi, yana da wata alaka da shi, yana da wata kula da shi. To me ya burgewa dan ka bai mai baka? Me ya burgewa dan ka kula wanda daman yana kula ka? Kun gane maganar? Amma ka danne zuciyarka ka kula wanda bai ya kula ka, wannan ita ce ibadar, wannan ita ce jarumtar. Ka danne zuciyarka ka kyautatawa wanda shi kuma niyyar sai muna na maka, wannan ita ce jarumta jama'a. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi ya bashi wani sirri a nan gurin, yace in dai a haka kake, kana haƙuri da su lokacin da suka yi maka wauta, kana kyautata musu lokacin da su suke munana maka, kana ziyartar su lokacin da suka ƙin ziyartar ka, in dai a haka kake, to Allah ta'ala ba zai gushe ba yana ƙarfafa ka, yana taimaka ka, yana ɗora ka a kansu. Ina fata an gane. Hadisi na gaba, haddasa Isma'il bin Abi Aus قال حدثنا أخي عن سليمان بن بلال عن محمد بن أتيك بن أبي أتيك عن ابن شهاب عن أبي سلمة عن عبد الرحمن أن أبا رداد الليثي أخبره عن عبد الرحمن بن عوف أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. عبد الرحمن بن عوف Allah ya kara masa yarda, ɗaya daga cikin mutum 10 da aka bai aljanna tun kan su mutu, ba kuma a wani labari na ƙarya ba, daga bakin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine ya jiyo hadisi daga bakin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba mu labari. Ya kula yana cewa, mana ya ji manzon Allah sallallahu yana cewa, qala Allahu azza wa jalla, Ubangiji mai girma da ɗaukaka ya ce, ana rahamanu, ni ne sarki ar-rahman, wa ana khalaqtur rahim, ni ne na halicci zumunta, wa shaqqaqtu laha min ismi, da na tashi sa mata suna sai na tsaki sunan daga jikin sunana. Ai kalmar guda ɗaya ce, asalin kalmar ar-rahamatu, rahama ko, shi da yake mai rahama sai ya zama ar-rahmanu. Daga jikin ar-rahmanu, a jikin maddar ar-rahman kuma aka tsage ar-rahim. An gane? Sai ce na tsaga mata suna daga jikin sunana. Faman wasalaha wasaltu, ga ta nan a tsakankanin wanda duk ya sadar da ita zan sadar da shi. Wa man qata'aha battattu, a madadin waccan ruwayar wa man qata'aha qata'atuhu, to nan kuma sai ce battattuhu, duk ma'ana ɗaya ce. Wanda da yanke zumunci ni ma zan yanke shi daga abin da yake so, ba zai samu ba. Wanda da ya wulaƙanta zumunci ni ma zan wulaƙanta shi a cikin bayina. Amma wanda ya sadar da ita fa, ɗayan biyu, a cikin ɗayan biyun nan ko ka samu biyun duka ko ka samu ɗaya. Kun gane? Duk wanda ya sadar da zumunci Allah ya alƙawarin a cikin biyu ko ya samu biyun duka ko ya samu ɗaya, amma ba zai taɓa yi wa ya taɓe ba. Zai samu rabo na duniya da na lahira ta dalilin ya sada zumunci, kaga biyu kenan. In kuwa ya kalli kansa ya ga kamar bai samu rabon na duniya ba, da yawa mu abin da muke lissafawa ai arziki ne rabon duniya ko, to in baka gan shi a hannunsa ba, to na lahira kuwa tabbas ne sai ya samu rabon lahira, shine aljanna Allah. Allah ka datar da mu. حدثنا موسى بن إسماعيل، حديثي daga bakina. قال حدثنا أبو عوانة عن عثمان بن المغيرة عن أبي الأنبث Kala ya ce dakaltu ala Abdullahi bin Umar, la ala Abdullahi bin Amrin fi wahadin, ya'ani ardan lahu, a cikin wata gona tasa. Yana cikin gonarsa, ni kam ina tafiya zan je wajensa, sai na same shi a cikin gonar. An gane wacce take a ina? A Ɗa'if. Faƙala, sai ya ce a ƙafala nan nabiyu sallallahu alaihi wasallam isbu'ahu. Manzo Allah ya jera mana ‘yan yatsunsa haka. Faƙala, sai ce arrahamatu shajanatu min Rahman. Kaga arrahim to a tsagowa ce daga cikin arrahman, ma'ana sunan Allah arrahman. Man wasalaha yasilu, wanda ya sadar da ita to Allah zai sadar da shi. Wa man yaqta'aha yaqta'ahu, wanda ya yanke ta Allah ta'ala zai yanke shi. Laha lisanun taliqun zaliqun yawmal qiyamah. Kuma magana take ranar alkiyama. Zumunci magana yake ranar alkiyama. Ya gane ma abotan sadar da shi, ya gane waɗanda suka zo duniya suka tozarta shi. Don haka yana magana da ahalinsa. Shine ma'ana tana da harshe ɗaliƙun sakakke, zalikun kuma wanda yake mai zalaƙa yawmal qiyama, ranar alkiyama. Hadisi na gaba shi ma dai ta wannan hanyar ya biyo. Haddasana Ismail qala haddasana Suleiman an Muawiyah bin Abi Mizwar ko Mizrat, shine irin wancan sunan da na karanta ta. An Yazid bin Ruman an Urwat bin Zubair an Aisha radiyallahu anha, daga Aisha matar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ar-rahmatu ar-rahimu kai shajaratu min Allah. Sunan zumunta an tsago shi ne daga jikin sunan Allah. Man wasalaha wasalahu Allah, wanda da ya sadar da zumunci Allah zai sadar da shi da abin da yake so. Wa man qata'aha qata'ahu Allah, wanda ya yanke zumunci Allah zai yanke shi daga abin da yake so, ko na duniya ne ko na lahira ne. Duka waɗannan hadisan guda uku za ka kamar suna da alaƙa da juna ta fuskar ma'anar su iri ɗaya ce, kawai bambancin siyaki ne. Wani ya zo a sigar umarni, wani ya zo a sigar labari, wani kuma hakan nan dai. Babi na gaba, babu silatin rahimi tazidu fil umri. Babin da yake bayani akan cewa sadar da zumunci yana ƙara rayuwa. Kun ji larabcin abin da ya ce, tazidu fil umri, sadar da zumunci yana ƙara rayuwa. To menene ma'ana yana ƙara rayuwa? Yanzu za ka yi 60 sai Allah ta'ala ya mai da shekarunka su koma 70, ko kuma me ake nufi? Idan ka ce haka ake nufi, to ina za ka kai wancan kuma walan yu'akhkhira Allahu nafsan iza jaa ajaluha? Ina za ka kai wancan hadisi da yake nuna tun kana ciki kafin ma a haife ka an rubuta arzikinka da ajalinka? Ya za ka, ina za ka yi wannan? Abinda malamai suka fassara shine in kana sada zumunci Allah zai ƙara albarkar rayuwarta, albarkar rayuwar. Wani aiki wanda sai ɗan shekara 70 ne yake iya yi, kana ɗan shekara 30 sai ka iya yi. Kun gani? Wannan rayuwa taka yanda Allah yake so ka ci gajiyar lokacin da ya baka aro, to sai Allah ya baka dama sai ka ci gajiyar lokacin, baka tafiyar da shi a banza ba, rayuwar ta yi albarka. Ko kun gani? Lalle za ka iya fahimtar haka. Wani yana nan lokacin da Allah ya bashi baya amfani da shi, kawai lokacin yana wucewa ne a banza a banza. Daga ƙarshe sai ran da aka tsaye da shi a gaban Allah sai a tambaye shi ya kasa faɗin komai. Saboda me? Bai komai ba. To wanda Allah ya bashi dama ya iya amfani da lokacinsa, wannan rayuwarsa ta yi albarka. Ina fata kun gani. Allah ya dace da mu. Don haka sadar da zumunci yana ƙara albarkar rayuwa.
Tsufan wani kaɗai in ka gani sai kai kuka. Ko kun gane? Shekarun da ya yi a duniya bai komai da su ba. Wannan yasa ya san ya zama dattijo, bai san daraja Allah ba. Ya yi shekaru, amma abin da ya zo yi duniya bai ba. Ko kun gane? Amma in Allah ya sa albarka a rayuwarka, sai ka yi aiki da ita. Kawai da an ga dattijan taka gaskiya ga abin sha'awa. Da za a zauna a tambayi tarihin ka, za ka iya ba da waɗansu labarai masu muhimmanci na hidimar da kai wa addinin musulunci. Kana da abin faɗa kenan. Allah ya dace da mu. Rayuwa ta yi albarka kenan. Jama'a, kun gane? Dattijo nan da yake kusa da ni, in ka je karatunsa daga nesa, cewa za ka yi in ka zo wani ƙato za ka gani jika-jika mai jini a jika, ko ba ka ba ne? Ko ba ka ba ne? Rayuwar ta yi albarka, shi ya sa an tsufa, amma abin da ake yi na masu jini a jika ɗin ne. Albarkar rayuwa ce. Ina gaya maka wannan karatun kenan. An gane? Mala ya ce haddasa Abdullahi bin Salih قال حدثني الليث قال حدثني أكيل عن ابن شهاب قال أخبرني عن أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Yace Anas dan Malik ya bani labari, ya ce manzon Allah ya ce, man ahabba an yubsita lahu fi rizqihi, wanda yake so a shimfiɗa masa arzikinsa, wa an yunsa lahu fi asarihi, kuma a jinkirta masa gurbinsa, ma'ana zurriyarsa ta zamanto zurriya mai albarka. To idan kana neman wannan, kai a shimfiɗa maka arziki, zurriyarka a yi musu albarka su zama zurriya wacce take da handuwa, haka muke cewa a Hausa. Kun gane? To idan mutum yana so ya samu wannan, falyasil rahimahu, ya rinka sadar da zumuncinsa. Kun gane? Ya rinka sadar da zumuncinsa. Allahu akbar. Kaga amfani biyu ne a nan gurin. Akan kanka Allah zai azurta ka. Bayan ka bar duniya, Allah zai azurta iyalinka, yayi musu albarka, su yi handuwa. To in kana son haka ta faru, to ka sadar da zumunci. Kuma jama'a, me sadar da zumunci, wanda ba dan uwansa ma yana koma dan uwansa. Amma mai yanke zumunci, yan uwansa na kusa kuma suna komawa na nesa. Yan uwa na kusa suna komawa na nesa. Saboda me? An yanke zumunci. Hadisi na gaba, haddasana Ibrahim bin al-Munzir قال حدثنا محمد بن معن قال حدثني أبي عن سعيد بن أبي سعيد المقبري عن أبي هريرة قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Yace na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, wane ne yaji? Abu Hurairah ta Abdurrahman bin Sakhr shine yaji manzon Allah yana faɗa, yace man sarrahu an yabsuda lahu fi rizqi, wanda zai faranta masa rai, kana so hankalinka zai kwanta, ranka zai daɗi, a shimfiɗa maka arziki, wa an yunsa lahu fi asarihi, a jinkirta iyalanka ya zamanto sun yaɗu ba za su ƙare ba a duniya. To in kana so Allah ya maka wannan baiwar guda biyu, falyasil rahimahu, lalle ka sadar da zumuncin. Allah ya ba mu iko. Jama'a, akwai albarka ta musamman a cikin sadar da zumunci. Idan kowa zai sadar da zumunci, to duniya kowa zai zama dan uwan kowa. Saboda garin sadar da zumuncin wannan kuma sai ka san waɗansu mutanen da da baka san su ba, sai ka yi waɗansu ƴan uwan da da baka yi su ba. Kun gane? Mutum ɗaya ne na ziyarta a wani gari a matsayin ɗan uwan mahaifina, mutum ɗaya, amma ta dalilin mutumin nan ina jin na san sama da mutum 50 da har yanzu muna mu'amala da su. Wannan ita ce duniyar. In za a yi sadarwa, to za ta yi albarka kuma za ta yi daɗi. Amma idan za a ce bari a yi rayuwar Turawa, kun san rayuwar Turawa, kowa ya ta kansa. Ba wani ɗan uwa na nesa ba, ba dangi na nesa ba, ɗanka da ka haifa ma akwai lokacin da za ka yanke alaƙa da shi, je ka harkar kanta.
Jama'a, an gane?
Na'am.
Makwauci ba ruwansa da makwauci, ba ruwansa. Rayuwar tura ke.
Kowa tashi.
Kowa ta sai ki. Kun gane?